Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah bidiyon mu ne zai bayani ne akan matsalar da mutane suke yawan nema saman da, ko in ce matsalar da mutane suka fama da ita, shine samun subscribe saman YouTube. Za ga mutum idan ya buɗe YouTube channel, kamin ya kai subscribe 500 ko huɗu haka da sauransu dai, za a ɗan sha wahala kamin a ɗan fara hankarawa. To insha Allah wannan tsari namu, ko da ma a ce ka buɗe YouTube channel ɗinka yau, to in Allah yarda daga nan zuwa misalin sati ɗaya muna sa ran za ka samu subscribe 200 ko kuma sama ga haka cikin tsarin da muka tsara kenan. Shi ne tsarin da muka ɗauka daga yau, misali daga nan zuwa sati ɗaya muna so kowa mu yi liviran shi, duka wanda aka yi ma alƙawarin subscribe, misali adadin subscribe inda za a samu, kowane ya samu nashi kawai daga nan zuwa sati guda. Don kuma ana da niyyar aza wata ƙungiya, za a aza wani tsari kuma na daban. Idan aka aza na farko, zai yiwu ya kasance an samu mutane da yawa. Idan abu ya mutane daɗi, insha Allah kuma za a ƙara a maimaita wani. Amma ina gayyatar duk wani da yake da YouTube channel, sabuwar YouTube channel ko kuma a'a ta jima YouTube channel ɗinka, duk kana aika shiga saboda subscribe. Ko da mutum ma yana da dubu nawa na subscribe, kullum zaka ga mutum da zarar ya yi video zai ce a danna mai subscribe da dai sauransu. To duk wanda yake da buƙata zai iya shigowa cikin wannan tsarin namu. Wannan tsari kuma baya da alaƙa da dangance da amfani da wani application ko kuma amfani da wani website wanda za ka saka a saka maka subscribe na cheat, wanda daga baya YouTube za su ƙi karɓar ka da sauransu. Baya da alaƙa da wannan. Subscribe ne na ainihi kamar yadda kowa ya san ana subscribe. Tsarin da muka ɗauka shine, misali muna da group guda biyu na WhatsApp. Group guda shine wanda muka yi bayani akan shi, muka hidda integration shi, kowa zai iya shigo a tattauna dangance da shi, wanda duka yake da buƙatar cewa yana da buƙatar subscribe da kuma tsarin da ya ga mun tsara, idan ya mishi sai ya magana, sai a ɗauke shi sai a saka shi cikin wancan group, wanda shi ba wanda zai shiga cikin wannan group sai wanda aka yi magana da shi ya amince kuma aka yadda aka gaya mishi ƙa'idodin dokokin da aka sharɗanta mu wannan tsarin namu kenan. Sannan sai a ɗauke shi a saka shi cikin wancan group. Bayan an saka cikin group, muna sa ran daga nan zuwa sati guda, misali sati ɗaya kawai za a ƙare, kowa da kowa ya abin nan, abin da aka samu su za a yi amfani da su. Idan ma an samu 200 sama ga haka, duk da dai yanzu ma mutane sun fara shishigowa cikin tsarin ɗin. To insha Allah normalement jiya na kamata a ce na hidda wanga bidiyo dangance da duk wanda yake da buƙatan ya shigo ya shigo. To amma duk da haka dai lokaci bai ƙure ba sosai, akwai sauran 'yan kwanaki, inda misali sati ɗaya duk wanda yake da buƙatar shigowa zai iya shigowa. Idan kuma ka ga bidiyon nan wani bai gan shi ba, ɗan uwanka ga ka san da cewa yana da buƙatar subscribe, ka za ka iya kai mishi bayani ko kai mishi fartajin bidiyo gaba ɗaya ya saurara ya ji yadda al'amari yake. Bayan haka kuma za a aje muku link ɗin group ƙasan nan. Group na farko kenan, wanda idan ka shiga cikin shi za ka yi magana, za a tattauna dangance da matsalar subscribe. Idan kuma kana da tambaya za ka iya kai, za a iya baka amsa. Bayan haka za a ɗauke ka, idan ka amince a ɗauke ka a saka ka cikin wancan group wanda za mu fara aiki da shi. Kuma duk wanda shigo na farko misali a kan shi za a farawa. Misali wanda shigo yau ba zai yiwu ba a ce wanda shigo gobe su zama ɗaya su da shi. Wanda shigo yau misali idan za a fara, to ta kan shi za a fara a ƙaddara gina, duk da dai akwai waɗanda yake dama suna nan ciki. Misali abin da nake so nuna shine duk wanda ya riga shigowa da shi za a fara, na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na ƙarshe lokacin da za a rufe wannan tsari kenan. Idan mutum ya saurari bidiyo kana da buƙata, kawai ka gaggauta kai sin a saka ka cikin wannan tsari, ya kasance kana nan ɗan sama saman nan kamin ba ma za a kai sati guda ba naka kenan. Misali na zuwa ƙarshe, waɗanda suka kasance zuwa ƙarshen nan su muka tamma cewa sai a biya kusa kansu sati ɗaya kamin a yi livirin kowa da kowa. Amma da zaran ka shiga yau ko kuma waɗanda suka shiga yau, to muna sa ran ba za a kai wannan lokaci ba, sati guda an riga da an livirin kowa. Bon, assalamu alaikum.